Mukarrabai na isa birnin Durban domin ganawa da ƙasashen BRICS. Mutumin da ake zargi da laifukan yaƙi Bosco Ntaganda ya bayyana a gaban kotun bin ƙadin manyan laifuka ta duniya a birnin Hague. An tsare tsohon shugaban ƙasar Zambia Rupiah Banda, kuma ana tuhumar shi da laifin satar sama dala miliyan 11 a shekaru ukun da yana mulki.
Arrested in connection with the procurement of the Nigerian oil.
Wasu mutane a Masar masu satar jama'a sun saki wata 'yar ƙasar Norway da wani mutum ɗan ƙasar Isra'ila da aka sace su a makon da ya wuce.
To see my family, to stay with my friends that I love so much.
Shugaban China Xi Jinping ya ziyarci wajen da aka keɓe na musamman domin tunawa da 'yan China su 69 da suka mutu wajen gina taragon jirgin ƙasa tsakanin Tanzania da ƙasar Zambia.